A cikin al'ummarmu akwai mutane masu ƙwaƙwalwa, masu tunani, masu basira, mata da mazanmu, wanda da za a koyar da su sana'o'in dogaro da kai da harshensu, wallahi tallahi duniya ma sai ta yi alfahari da mu. A yau an wayi gari yaro zai gama secondary school, wallahi wani ma jami'a zai gama, amma da za ka ritsa shi ka ce me ya karanta, yi maka dalla dalla, wallahi ba zai iya ba, saboda yaren da ake koyar da shi kwata-kwata baya ganewa. Mu koyar da al'ummar mu sana'o'in dogaro da kai da harshen mu, wallahi wallahi mun fi ƙarfin a kira mu mabarata, mun fi ƙarfin mu zama 'yan maula. Sai mun kawar da shaye-shaye, daba, yawon tazubar, matuƙar za mu koyar da al'ummar mu sana'o'in dogaro da kai da harshen mu. A don haka ina kiran mahukuntanmu, ina kiran attajiranmu, ina kiran malamanmu, in dai har malami, farfesa, limami, wayarsa ta hannu wannan za ta shiga wani guri, ya tashi ya tafi har kasuwar Farm Center, ya je ya sami yaron da bai gama sakandare ba, ya cire masa ita daga wannan larurar, to ya kamata iya wannan ya bamu darasi da tunani na cewa muna da masu baiwa. Use your talent. Mu 'ya'yan baiwa ne, muna da baiwa, don haka ba za mu zauna ba, za mu ci gaba da kiran al'umma su zo mu koyar da su sana'o'in dogaro da kai cikin ƙanƙanin kuɗi, wanda za su dogara da kansu, su yi mana addu'a, kuma su yi alfahari da rayuwarmu. Je ka riƙe kuɗinka idan ba za ka taimaki kowa ba. Je ka riƙe mulkinka idan ba za ka taimaki kowa ba. Je ka riƙe karatunka matuƙar bai zama ilimi ba. Muna godiya.